Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shirin ne da kan amsa tambayoyin da kuka turo mana na shafinmu na mujallar Matashiya, wanda Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo yake amsa tambayoyin da kuka turo mana a shafin namu. A madadin wannan zaure, Malam, muna maka barka da zuwa.
Alaikum salam, ina amsawa.
To Malam, yau tambayar tamu ta farko ta fito ne daga Ummu Affan, inda take cewa: Assalamu alaikum malam, ina da saurayi, muna tare da shi. Wata rana ya nemi mu saduwa da shi amma ban amince ba. Kwatsam wata rana ya riƙe ni har na fita daga hayyacina. A lokacin na yanke hukuncin rabuwa da shi, sai dai yanzu ya dawo kuma ya ce da niyyar aure yake so na. Malam, menene shawara?
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, na ziyarci wannan maɗaba'a ta ainihin Matashiya da niyyar amsa tambayoyi abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu. Mai tambaya ta farko tana cewa tana da saurayi, ainihin ya nemi ya sadu da ita ba tare da an ɗaura aure ba, amma bata amince ba. Take cewa wata rana ya riƙe ta har sha'awa ta zo mata har ta fita hayyacinta. To daga baya kuma ta ga fahimci haka laifi ne, shi kuma daga baya ya dawo yana son ta. To shine a matsayin tana kallon wannan aibin take cewa menene shawara a cikin addinin musulunci. To amsa shine abin da dai yayi ya saba wa Allah. Idan kin kyamaci abin ya fi ƙarfinki, ya yi maki abin da ake ce da shi istikrahi, baki saba wa Allah ba. Amma idan kin goya masa baya, to kun haɗu kun saba wa Allah. Sai maganar yana son ki da aure, to dama can kina son shi ko ba kya son sa? Idan kina son shi a musulunci, so shine jagoran aure. Duk an gina aure ne akan ibada, amma auratayya banda ibada, abin da ke ibada, shin akwai soyayya? In akwai so tsakaninku har yanzu, abin da ya rage masa ya yi istighfari, ke ma ki istighfari. In ma baki goya masa baya ba dai akwai istighfari a kanki, saboda ke baiwa ce ta Allah, kina iya saban Allah ko da ba a nan ba. Sai maganar aure. Aure ya halatta ku yi aure matuƙar akwai soyayya din. In dai akwai soyayya, wannan ko da ya riƙe ki da niyyar ya amfana ki wajen istimna'i ko istimta'i, ya ji daɗi da ke, ko garin runguma ki har sai da fitar da mani, duk ba zai hana aure ba. Kai a wajen mafi yawan malaman duniya, ko ya sadu da ke ba zai hana aure ba. A mazhabar Malikiya, Imam Malik nake da wata ka'ida: man ta'ajjala bi shay'in uqiba bi hurmanihi. Wanda abu halal ne ya gaggawa lokaci bai je amfani da shi, Imam Malik ya ce to shi wannan a haramta mashi. In ka ji an ce babu aure kan wanda suka sadu da juna ba aure, to mazhaba ce, wani cikin ilimi ne, wani reshe na ilimin addinin musulunci, ana ce da shi cikin ka'idojin Malikiya man ta'ajjala bi shay'in uqiba bi hurmanihi. Wanda abu halal ne ya gaggawa lokaci bai je amfani da shi, to a haramta mashi dan a ladabtar da shi. Karkashin ladabtawa ne, amma gurin Allah can babu haramci. A ƙarƙashin wannan ka'ida, idan ɗa na da gadon mahaifinsa, idan ɗa ya ƙi haƙuri har sai mahaifinsa ya rasu ya gaje shi, idan ya kashe uban, to a ƙarƙashin wannan ka'idar ba a ba shi gado. Ba gurin Allah ne ya haramta ba, a'a, dan a ladabtar da shi shine man ta'ajjala bi shay'in uqiba bi hurmanihi. Saboda haka baiwar Allah, akwai aure tsakaninku, laifi ne yayi, zai iya tuba ga Allah, ke ma kin goya masa ba za ki iya tuba ga Allah, amma in matuƙar akwai soyayya za ku yi aure tsakaninku.
To Malam, tambayar mu ta biyu ta fito ne daga Ayuba Kaduna, inda yake cewa: Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Tambaya ta ne ita ce, ina da budurwa kuma mahaifinta ya rasu, sannan mahaifiyarta na da kwaɗayi, tana zuga ta akan kada ta yarda ta dinga kula ni kaɗai. Ni kuma ina gudun kada ta afka wata rayuwa ta daban. Kuma malam, ina son ta sosai tsakani da Allah. Shin malam, yaya zan yi?
Mai tambaya ta biyu, Malam Ayuba ko?
Na'am.
Yake cewa yana da budurwa, yana son ta, amma mahaifiyarta tana son abin duniya, tana so ta ce ta ringa kula mutane don ta samu musu abin duniya. Kuma gashi yana son ta, shi ne ke cewa yaya zai yi, shawara shi ke nema.
Abin da za ka yi akarwa kalla, tun da kana son ta, sai ka haɗa wannan son da ibada, ka so ta dan Allah, banda so na ɗabi'a, ka so ta dan Allah. Wani so na Allah? Ka nemi ahalin da suka dace, malaman kusa da ku ko dattijan kusa da ku, ko ita mahaifiyar wanda take ganin kimar su, ko yayyanta ko malamanta ko kakanninta ko surukanta, ka je ka ce su taimaka su sa baki akan a dawo da hankalinta ya kan dawo ya kawo kan daidai. Wannan shine in shawara kake nema, ka ji abin da za ka yi. Tunda ka ce kana son ta, ita ba a ji ta bakinta ba, in tana son ka, idan ka rabu da ita duk kun cutu. Kuma kai in kana son abu kuma ka rabu da shi, kai ma ka cutu. To ga kuma yadda za a ceci yarinyar, a gaya wa wanda za su iya hana mahaifiyar wannan kwaɗayin. In aka yi haka an bauta wa Allah kuma ku samu biyan buƙatar ku. Wannan shine shawara insha Allah.
To wannan kuma yake cewa malam, menene hukuncin wanda ke zagin yanayi, wato zamani?
Mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin mutumin da ke zagin zamani? To zagin zamani saban Allah ne. Saban Allah ma yana cikin manya-manyan kaba'ira. La tasubbu dahar fa inna Allah huwa dahar. Ku daina zagin zamani, Allah shine zamani. Yuqallibul laila wan nahar, Allah ke tafiyar da dare, shi ke tafiyar da rana. Sadaka idan ka zagi ainihin wannan aikin, to mai aikin ka zaga. Alfa'ilu huwa Allah, Allah shi ke aikin. In ka zagi aikin to ka zagi mai aikin. Aiki ba yin kansa sai da wanda ya shi. Duk inda ga aiki akwai wanda ke yin sa, to mai juya dare da rana shine Allah. Inna Allah mudawwir zaman, Allah ke juya zamani. Idan ka suke ka zagi zamani to ka zagi Allah. Kar ka yadda ka zagi zamani. Duk abin da za a yi, duk yanda ranka ya ɓaci, duk yanda ya zo maka, abin da Alƙur'ani ce wala nabluwannakum bi shay'in ko wa nabluukum bil khairi wal sharri. Za mu jarabe ku wani zamani mai daɗi, wani mara daɗi, wani lokacin farin ciki, wani lokacin bakin ciki, wani lokacin wahala, wani lokacin daɗi. Duk aikin Allah ne. Shi yasa aka ce zaman lafiya ka san Allah, sanin Allah ka san Allah ke komai, shi ke yin wannan, shi ke yin wannan. In ka san wannan ka zama lafiya. Amma in ka saki zamani ka zagi Allah. Zagin Allah kuma zai iya kai ka fita addinin musulunci, banda haramun ne, kaba'ira ne. Idan aka baka ilimi ka gane Allah ka zaga, to in ka zage ka fita addinin musulunci.
Saƙo na gaba ya fito daga Abu Salihu da ƙasar Libya, yake cewa malam, yaya zaman aure yake?
Yake cewa ya zama aure ke kenan a musulunci. Zama aure a musulunci dole Allah ce ya halicce mu ne don mu bauta masa. Aure kuma yana cikin manya-manyan ibada. An nikahu ibadatul jalila. Aure ibada ce cikin ibadar ma manya-manyan ibada. Domin suka ce laulan nikah lada'atul ansab, in ba dan aure ba nasaba za ta lalace. Duk halittun duniya gaba ɗaya akwai mace akwai namiji. Amma mu da Allah ta karama mu da ya ce wa laqad karamna bani adam, mu sai aka ba mu auratayya. Amma duk halitta da gani akwai mace akwai namiji, ba sa da auratayya. Idan ka shiga jinsin shanu ko awaki ko kaji ko kaza ko kaza, kowanne da mace da namiji, amma su ba samu wannan daraja ba. Amma mu sai Allah ce huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Allah ce na halicci dan adam kuma na sanya mashi nasaba, zuriyarsu, wa sihiran da surukansa. Gata aka yi mana. To wannan ibada tana buƙatar a santa. Waya ake zama aure a musulunci? To zama aure a yaɗa maka shi yanzu zai wahala. Almuhimmi ka san akwai alhuquq, akwai haƙoƙin matar a kanka, akwai haƙoƙinka akan matar, shi za ku fara sani. Na biyu kuma ku san akwai haƙƙin Allah, shine a farko, ku san akwai haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ku yi ƙoƙari ku faɗaɗa binciken ku. Amma dai ilimi a dunkule, ka san akwai haƙoƙi a kanta naka, ita kuma ta san akwai haƙoƙi. To annabi rahama ce to kowa ku ba shi haƙƙinsa. La tu'adunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Wallahi manzon Allah ce na rantsi da girman Allah, idan mai haƙƙi baka ba shi haƙƙinsa ba, ranar alƙiyama sai Allah ya karɓa masa haƙƙinsa. Ko kai caye annabin rahama, ko dabba ce, ko dabba ce, hatta yuqada, sai an yi kisasi, an yi hukunci tsakanin dabba mai ƙaho da mara ƙaho ta bakin wani, bare dan adam dan adam. Saboda haka akwai haƙƙoƙinka a kanta, akwai nata a kanka. Yanzu a zana suna da yawa, amma a dunkule inda ke kusa da malamai yi ƙoƙari a je a zana maka haƙƙoƙin. Wannan shine a dunkule kuma wallahu a'lam.
To malam, wannan saƙo kuma yake cewa malam, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana ya raya maka zuri'a. Yake cewa malam, ina so dan Allah kai mana bayani ne akan kuɗin ruwa. Saƙo daga Aisha Abubakar.
To bayani ta ce tana Aisha Abubakar take cewa ai mata bayani akan kuɗin ruwa. Abin da ake cewa kuɗin ruwa, ka ba da bashi ko 100,000 a baka 110, ko ƙasa da haka ko sama da haka. To.
To duk yanda aka yi bashi, asalin bashi taimako ne, asalin bashi asalinsa taimako ne, taimako kuma ibada ne. Lokacin da ka ce za ka ba mutum kuɗi ya ƙara maka wani abu, to ka tashi daga layin taimako, ka tashi daga layin halak, ka koma layin zalunci, layin haramun. Yaya kuɗin ruwa yake? Nau'insa yana da yawa. Za ka iya ka ringa sai da abu, ainihin ka siya kaza, ka ce kaza ka siya ka ƙara, ka yi riba. Duk da riba tana iya bambanta da ruwa, amma zan baka 100,000, wata biyu za ka bani 110,000, ko baɗi za ka bani 110, to zahirin kuɗin ruwa ya fito a nan. Wannan haramun ne a musulunci, babu shafa'a. Abinda Annabi Rahama ke cewa ishfa'u tu'jaru, ku ceci yan uwanku mu ba ku lada. In ka zalunce kuma za mu kama ka. To lokacin da ke ba da kuɗin ruwa, ka tashi daga taimako, daga halak, ka koma haramun, kuma ka koma zalunci. Saboda haka wannan haramun ne ijma'an duk malaman duniya, babu wanda ya sassauci akan kuɗin ruwa. Shi yasa ma a ilmance, a zamanance, kaga ake ta bincike akan harkokin banki, duk ba don wani abu, don a samu a tace ko a rage ko a daina mu'amala da kuɗin ruwa. Shi yasa malamai da dama, masana ilimin zamani, masana addinin musulunci suna ta ba da gudunmuwa. Shi yasa ga aka wannan Jaiz Bank duk dan a kauce wannan shubaha, ko a rage ko a daina. To ƙasashen Larabawa ko sun yi sa akan wannan. To ala ayyi halin, kuɗin ruwa dai haramun ne. Abinda musulunci gina mun la darara wala dirara, ba mu yadda a cuce ka ba, ba mu yadda ka cuci wani ba. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Malam, a saƙon da za mu ɗauka na ƙarshe a cikin wannan shirin namu ya fito ne daga Umar Inuwa da ke birnin tarayyar Abuja, inda ya ce, Malam, menene hukuncin matar da take juya mijinta?
To, wannan sako Umar Abuja kenan ko?
Na.
Yake tambaya menene hukuncin matar da take juya mijinta. To kamar juyawa yaya? Juyawa tana iya ɗaukar ma'ana, lafazi zai iya zama ɗaya kuma zai iya ma'ana ta bambanta. Kamar a ce so, mutum yana son mahaifiyarsa, mutum yana son matarsa, mutum yana son yarsa, duk so ne kuma duk mata ne, amma ba ɗaya ba ne ba. To juyawa kamar yaya? Dole da kana kusa wani ƙarin bayani, amma almuhimmi bari mu ɗauki hanya biyu. Shin tana juya shi bai isa ya ce a ba, bai isa ya ce a'a ba, kuma tana zalunta sa? Wannan haramun ne. A'a, tana kyautata masa, tana masa biyayya, tana kwanta masa da hankali, shi kuma ya duba ayoyin Qur'ani da hadisi ya ce ya kamata ni ma duk abin zan mata in faranta mata, zan bi ta. In ta ce zan bi, tunda na san ba ta zalunta ta, tana tausayi na, tana taimako na, to ni ma duk abin da ce Allah da zan bi ta akan wannan abin. Ta bauta wa Allah, ta samu lada. Amma in ta magance shi ko kissa ko makirci ko yaudara ko hanyar bokaye, ya fita hankalinsa, ya rabu da kuɗinsa ko ya rabu da danginsa ko addininsa, wannan ta saba Allah, ta yi haramun. Amma matuƙar kyautatawa ce, wannan tana kan asali, akan haka Allah ya halicce mu bauta masa, kuma Allah ya ce mu zama masu kyautatawa, kuma babu inda Allah ke son kyautatawa sama da tsakanin ma'aurata. Duk ƙarshen kusancin ɗan adam in ba iyayenka ba, babu makusanta kamar ma'aurata. Su suke da sirri na ƙarshe da kusanci na ƙarshe. Shi yasa idan aka ɗaura wa mace aure yau da gwamna, ta zama ranki ya daɗe. An ɗaura wa mace aure da malam, ta zama malama. An ɗaura wa mace aure da Alhaji, ta zama hajiya. Kusancin ne ya kai, kuma Allah ya yarda, dokar ƙasa ma ta yarda. To saboda haka in ta hanyar ihsani mace take juya mai gidanta, ba ita ce ke juya, shi ne ke saka mata da halinta da kyakkyawan aikinta. Tunda Qur'ani ce hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Duk wanda ya mai kyau ku masa mai kyau, duk wanda ya mutunta ku mutunta shi. Kuma sai Allah ke da ka'ida ta ƙarshe, innamal jaza'u min jinsil amal. Ka'ida gurin Allah da innama ta fara, sakamako gurin Allah kadai, yanda kai haka za a yi maka. Idan mace ta kyautata miji ya kyautata mata, wallahi ya daidai, ta bauta Allah. Amma ta zalunce shi ta hanyar makar ko yaudara ko abun nan, wannan shine haramun a musulunci dan uwa. Kuma wallahu alam.
Masu kallon mu, a nan muka karkare muku shirinmu na Rabin Ilimi, inda Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo ya amsa tambayoyin da kuka turo mana. Za ku iya turo mana tambayoyinku kai tsaye a cikin mujallar Matashiya. Malam, kan mai sauraro sallama.
To, a ɗan uwanku a musulunci dai muna sallama sai lokaci na gaba. Da kuma ita wannan mujalla Matashi ake taimakawa al'umma da addini, muna roƙon Allah ya ƙara mata albarka da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan sako take isarwa ya isa kunnanku, ku fahimta kuma ku amfana, domin mu amfana mu zama wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Madadin shugaban gidan gaba ɗaya, Abubakar Murtala Ibrahim, sai abokan aiki da suka taimaka mana wurin kawo muku wannan shirin, musamman Bashir Muhammad, ni Fatima Musa Abubakar da na gabatar nake cewa mu haɗa cikin wani shirin da yardar Allah.
صلى